Ina kike ne? Farida Nabil, wai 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 ina kike ne?
Wow, I feel good.
Daga ina haka na ga fuskar sai fa mun shege mun shi take ko an samu wani abu?
Kai, ba na son iya shege. Yaushe muka fara irin wannan wasan da kai?
A wannan ba ya shige ba ne. Dan ba ka fita daga gidan nan ba.
To dai koma me dai yanzu tashi ka je ka ɗauko min abinci na saboda yunwa nake ji, idan na dawo sai ka yi duk abin da za ka yi. Ka gani? Barin je in dawo.
Yaya?
Ba na son magana, ina zuwa.
A'a, a'a, bari da 'yan makaranta an dawo.
Sannu Umma.
Sannu zuwa.
Masha Allah.
Wayo Allah, kin gaji kenan.
Wallahi Umma, gajiyan ko har da na sayarwa akwai a jikina.
Anya Farida, kullum na gaji na gaji na gaji, ke ba da ka ba ke ba niƙa ba, kawai zuwa makaranta ki dawo sai ya zama gajiya.
Awo Umma, ai zan daina, kawai lokaci ne.
Za ki daina lokaci ne. To sai yaushe za ki daina to ba ki daina yanzu ba?
To Umma, wa duka nawa nake? 20 years fa.
Shekara 20 shine nawa kike? To sai kin zama kwantareriya ke da kin yi irin 40 ɗin nan za ki daina ko?
Kai Umma. Umma, ga sakonki.
To Allah ya miki albarka.
Ran jan wasu ruwa.
To, sufari da manya komai a ce an gaji, an gaji ne, an gaji ne, ikon Allah.
Abokina, abokina na yi tsintuwa.
Na? Wace ne tsintuwa kuma kai?
Wallahi abokina na yi tsintuwa da wata kyakkyawar yarinya san taleliya san kowa kin wanda ya rasa.
To da kai tsintuwa ka samu shiga ne?
Ban samu shiga ba amma ina so in je in gabatar da kai.
To yanzu kai na dan girman Allah baka gaya mata ba duka ke wannan zumo din. Gaskiya na da ka faɗa da yawa wallahi.
Ai ka bari kawai, wallahi tallahi a tsima nake.
Sai ka sauri ka je ka gaya mata. Kada wani maka shiga sauri ya ƙwace maka ita.
Akan me za ka zo ka mun wannan mugun fata haka?
Ba fata nake maka ba, wai shawara nake baka. So na ga da ka to a firgice ne. In baka je ka gaya mata ba ai wani sai ka gane ai.
Ko fa ka yi tunani, ina ganin barin je kawai.
Ah, wai koma za ka koma?
Gaskiya ai maganar da ka faɗa haka ne, aka ce garin kallon ruwa.
Ya kallon ruwa ko kwaɗo ya ma kafa.
Kwaɗo ya ma ƙafa yawa. Ina sake ni ba.
A jiman wai da ka tafiya za ka Kai Allah ya sauke. Ga nan bai haɗu ba wallahi tallahi gurin mace.
Farida, har yanzu karatun ake ta yi ne?
Wallahi Umma, kin san jarabawa ke tunkarar mu. Dole mu kasance a cikin karatu.
Kuna da jarabawa ne? To yanzu abin da zaki ke ta ƙoƙari. Kuma amma abin da nake so da ke, kamar yadda kika saba, ki tashi da daddare ki dinga rafi lafila raka'a biyu. Ki roki Allah sai ya daɗa taimaka miki. Ni ma ina nan na miki addu'a. Ni ma na tashi sallah zan taimaka miki da addu'a ko?
Umma, na gode da tattasar da ni da kika yi.
To kuma ki je ana kiran ki a waje.
Wai dama kin san shi ne?
A'a, zan je nan duba in gani ko.
To shi kenan. A da lafiya.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam, Gimbiya.
Au, ni ce ma gimbiyan yau gaba ɗaya?
Ai kin wuce ma gimbiya, musamman ma idan ina tare da ke.
Kai dai kana da son zolaya.
Ba zolaya ba ne, gaskiya nake gaya miki, ai kin wuce gimbiya.
Ina son mutum kamar ka, mai naci akan duk abin da yake so. Haka ake son mutum mai naci akan duka wani abin da yake muradi.
Godiya nake Farida, kuma da fatan zuciyarki za ta ƙarfe ni kuma za ta amince da soyayya ta hannu biyu.
Kuma zuciyar Farida ta yi na'am da kai. Zuciyar Farida ta yarda da soyayyarka. Don haka ta karɓe shi hannu bibbiyu ba tare da shakku ko shamaki ba. Fatana da burina, rayuwa da masoyi mai sona da ƙaunata, mai kulawa da ni da al'amurata ta kowane fanni. Sai ga shi na samu Kamal.
Kina so ki sumar da ni, saboda wannan magana da kike gaya min ta fi komai daɗi a gare ni. Fata na guda ɗaya, ki ƙarfi soyayya ta hannu biyu.
Ya ka dawo?
Wallahi na dawo Muktar.
San da zuwa.
Yau.
Kai ɗazu an ce ka shigo a gurguje. Me ya faru?
Haba Umma. Sai ka ce wani yaro daga ina kake? To na samo miki kyakkyawar sadaka.
Ai ba kyau ake nema ba a aure. Kyakkyawan hali, musamman a ce tana da riƙon addini.
Duk ta haɗa.
To Allah sa a dace.
Amin.
Sai ka ce gaske.
Eh wallahi, shikenan ni ma na huta da kin ɗauko goro abinci.
Kai, ni na gauro?
A'a, dakata. Zauna. In dai da gaske kake, na fi kowa murna.
Wallahi Umma, sai kin ganta. San kowa kin wanda ya rasa.
To Allah ya tabbata.
Amin.
A kata da mu gani, wa ya sani ko dubbuge ne.
Umma kin gansa ko? Na ce zan dake shi kin hana ni.
Tsokana yake yi. Ko kuwa? Mu ma ba mu da garanti sai mun ga kalarta.
Shikenan zan riƙe shi ai. Za mu ga haƙuri.
Farida, wannan da waye na ganku wannan yaron nan da ya taho?
Wani ne sunan shi Kamal.
Farida, ki yi fa a hankali. Kin san halin mahaifinki. Baya so ya ga mutane suna yawan zuwa gidan nan. Wai da sunan suna son ki sun zo gidan nan. Ke kanki kin sani ko? Kin san baya yarda da wannan. Muddin ya tabbata irin wannan yana faruwa, kin san ranki zai ɓaci? Ba kuma naki kaɗai ba, ba ni ma fa na sai ya ɓaci. To ki a hankali ki taka tsantsan.
Wallahi Umma wannan daban yake da sauran. Da gani yanayinsa yana da tarbiyya da dattako. Gashi yana da natsuwa.
To ko dai da shi za a yi ne? Nan na ji yaban yayi yawa. An ce yana da dattako, yana da tarbiyya, yana da hankali, yana da natsuwa. Ko da shi ne? To shikenan, Allah dai ya tabbatar da alheri. Allah ya sa kuma yadda kika faɗa ɗin nan haka zuciyarsa take har cikin zuciyarsa haka abin yake. Kai ya zo a zo fa kuma sai tafiya ta yi nisa a zo a gaba hakan yake ba. Amma tun da haka ne to Allah ya sa hakan yake dai har zuciyar ko?
Amin.
Allah ya tabbatar mana da alheri.
Amin.
Farida Nabil, ki zo mu tafi mana 'yar baba.
Farida Nabil.
Wannan haka ne, ki ba A fefe tunani tun daga safe.
Komai na bar shi a gefe. Kana so na ina son ka, kamar da Farida akan hanya.
Batun da nake hakan da nake ki zo gona.
Fatan da nake kai ma ka sake masoyina.
Ni zan nuna
Kana raina
mun amfana
maso juna. Komai ka biɗa ni zan maka lallai in zan ƙara motsin rai.
Wannan haka ne, ki bani na baki amana ce.
Farida Nabil, sirrin zuciya ka bani na baka mu zauna har gabanin rai.
To Farida, ga amini na.
Sani Nura.
Yawa Farida, ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ya mutanen gida?
Lafiya ƙalau.
Masha Allah.
Kamal yana yawan bani labarinka. Kullum yana faɗa min bashi da abokin da ya wuce ka.
Gaskiya ne, kamar yadda ni ma yake yawan bani labarinki. Yana gaya min babu wata wadda yake so a duniya, yake so ya yana ya kasance da ita face ki.
Au, ya da ni ma kake wa duniya ko?
A, ya ba zan yaɗa ki ba? Ai dole in yaɗa ki saboda kin hana min kwanciyar hankali da natsuwa. San ki yayi kaka gida a zuciyata, dole ne duk inda na zauna in yi bayani a kanki, amma yabanki nake na alkhairi ko?
Gaskiya ne abokina. Farida, da Allah ga amini na nan amana a hannunki. Ina so da Allah ki riƙe min shi amana saboda gaskiya duk inda mace take neman masoyi na tsakani da Allah, Kamalu ya kai. Kin gane? Saboda da Allah ki daure ki cika alƙawarin da kika ɗauka.
Insha Allah Nura, zan riƙe shi amana. Ni ma na baka amanan shi. Ba na son wata ta ƙwace mu.
A kai ka ji to an baka amana, an bani amanar ka.
Ai daman ko baka nan amana a riƙe take koya.
Gaskiya ne.
Waye san gidan sufari da Nabil? Taimako na so za a yi wa Kamal. Ƙaddara ta so tuni ta gibta. Ba a mushi kula
Wai kuma ka da. Ah, Abubakar, sanda zuwa. Ya gida, an yi lafiya?
Sannu da zuwa. Na gajiya. Ya hanya?
Lafiya ƙalau.
Ka zo lafiya?
Lafiya lau, mun same ku ƙalau.
Lafiya lau. Ka sha hanya.
Suna ta gaida mu.
Abubakar, kai ne da rana.
A yayi kamar.
To kai tashi ka bashi waje mana, kai dare dare.
A ai na ga masa ya zauna.
Yawwa. Wanda da Allah ya kawo ka, kaga wannan yaron ba ƙaramin raina ne ba. Saboda haka tunda ka zo za mu haɗu mu riƙa bashi kashi, ko me ka gani?
Ai dama wannan yaron baya ji.
Nufin ku tare ne?
Kin ga dama ya ba jin magana. Ai gwara mi mai saboda baya jin magana.
Lallai kam. To yanzu ku tashi ka je kai wanka, ka zo ku ci abinci. Na ce gurin ku damuna kuma ta yi kyau ko?
Wallahi Allah, damuna ta yi kyau.
To Allah ya taimaka.
Yawwa Hajiya, kin ga wannan yaron? Wallahi tallahi ba ƙaramin burge ne yake ba saboda yana da zumunci.
A'a ba laifi. Ai shi Alhaji yayo. Kuma ka san duk mai zumunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zai yi tsawon rai. Ka koya. Kullum kana gida kamar mace. Allah kullum kana gida kamar mace. Kai ba mace ba bare a ce girki nake koya maka a kicin.
Farida, zuciyata a cike take da sheƙi na farin ciki da annashuwa a duk lokacin da na kasance a kusa da wannan kyakkyawar fuska taki.
Kamar ka iya tsara zance kamar littafi. Kalamanka suna da daɗi kamar ruwan zuma. Sanyin saukan kalamanka a cikin zuciya da gangan jikina tamkar saukan ruwan sama ne a yayin damina a lokacin marka-marka.
Farida, zuciyata na neman narkewa a cikin tafkin ƙauna mai zafi. Taimako nake nema da tallafinki, saboda ba zan iya komai ba in babu ke wallahi.
Zuciyata ta yarje cewa da kai na dace. Tabbas rayuwata za ta inganta matuƙar ina tare da kai.
Farida, kalamanki suna saukan min da natsuwa a cikin ruhina. Inda zan rasa kowa da komai a duniyan nan na same ki, wallahi ba zan taɓa takaici ba. Farida, me nake gani a fuskarki kamar ruwan hawaye? Ban yi tsammanin maganar da na gaya miki ta kai ta zubar da hawaye a cikin fuskarki ba.
Kama ba hawaye ne na komai nake ba. Hawaye ne na farin ciki da godiyar Ubangiji inda ya bani masoyi da nake fata a rayuwa. Masoyi na gari mai tsananin ƙaunata. Na tabbata bakin ciki ba zai taɓa zuwa inda nake ba, matuƙar da kai a kusa da ni.
Farida, zuciyata ta ɗau zafi. Raina zai ƙone da ganin zubar hawayenki mai tsada. Ƙarfi Farida, ƙarfi ki goge hawayenki. Ina so na tabbatar miki Kamal yana tare da ki duk rintsi.
Duk tsanani, duk wahala, ba zan taɓa gudanki ba. Yes, kar ki ɗauki maganar da nake gaya miki wasa ne, ba wasa a cikinta. Duk lokacin da na furta miki magana har cikin zuciyata ne, kuma ina so in tabbatar miki cewa Farida Nabil ta Kamal ce.
Kamar kai ne wanda nake nema, kai ne wanda zuciyata ta daɗe tana muradi. Yau gashi Allah ya bani kai. Daɗi ya min yawa. Idan ban yi kuka ba, shi dai zan yi don murna kamar. Kamar, wannan za mu ne?
Au, ba ki san inda za mu je ba?
A'a, ya za a yi sani bayan kawai ɗau kaya kai can raga kai can raga.
To shi kenan, za mu je ne a yanka kanki. Kin san zai tsada.
Kai dai kana da son zolaya wallahi. Inda dai bai san ka ba wallahi, kawai dai ka riga ka gama da shi.
Wanda ya san ni kuma ba.
Ai sai bi ka a sannu.
Farida gani ga ki. Ina jin ki. Farida, menene a cikin bakin ki kin kasa magana?
Na magana nake so na faɗa maka.
To faɗa mana Farida, ina jin ki.
Mahaifina ya ce in faɗa maka, ka tura da magabatanka a yi magana.
Da gaske? Na ci gari, shi kenan. Dama ranar nake jira kenan. Salamu alaikum. Abba barka da rana. Abba daman.
Faɗi faɗi menene?
Abba daman gidan da nake neman aure ne aka ce na aiko, shi na ce bari in zo in gaya maka.
To alhamdulillah. Dama tuntuni abin da nake jira kenan. To kuma na ji daɗi. Abin da za a yi in Allah ya kai mu gobe zan aike ka Bauchi. Wajen amini na za ka anso min saƙo. Idan ka dawo sai mu je gidan a kai kuɗin sai a tsayar da magana.
To shi kenan Abba, Allah ya kai mu.
Ba komai. Ka iya tafiya. Allah ya albarka.
Yanzu sai yaushe kenan Kamal?
Eto, kin san yanayin tafiya kai kake da ita, amma a lokacin da ka tafi sai Allah ya dawo wanka. Wannan mutumin na je yakan sallame ni wani lokacin da wuri, wani lokacin kuma sai na je gona na same shi. Saboda duk wannan abun kuma yana faruwa ne a sanadiyar rashin waya.
Kamal, ina son ka. Kamal, ina ƙaunar ka. Wannan tafiyan da za ka yi, ji na yi tamkar za ka tafi ne da dukkanin wani farin ciki da jin daɗina. Ji na yi kamar na yi tsuntsuwa na bi ka mu tafi. Kamal, zuciyata ta yarda da kai. Na mika maka akalata. Ja ni lambun so mai cike da ni'imar ƙauna.
Zan yi rashi Farida. Zan yi rashin kalamanki. Kunnuwana za su yi rashi. Kunnuwana za su yi rashin jin zazzaƙar kalamanki. Zuciyata za ta yi rashi na jin kalamai daga bakinki. Idanuwana Za su yi rashin ganin kyakkyawar fuskarki.
Kamal, kana a raina. A cikin kowane safiya da kai nake kwana na tashi. Ka yi min dashe a zuciyata da babu abin da zai iya cire shi sai mutuwa.
Na gode Farida. Na gode da yadda kike ririta ni. Farida, zan tafi, amma zan tafi garin Bauchi ne ba wai a san raina ba, ko dan na gaji da ganinki. Zan tafi ne saboda kar dare ya min. Ki riƙe alƙawari Farida, ki riƙe amana. Zan tafi, amma ina so in gaya miki zan dawo. Zan dawo, zan aure ki. Za mu rayu tare, za mu wuni tare, za mu kwana tare, za mu yi mafarki tare, za mu daidaita a tunani ɗaya, insha Allah.
Insha Allahu zan riƙe alkawarinka Kamal. Ina son ka kuma babu abin da zai sauya ni akan ra'ayina. Karɓi wannan zoben, ka saka a ɗan yatsanka. Zoben alkawari ne, duk rintsi ka rabu da shi. Shi ne zai dinga tuna maka da ni a yayin da ka so manta ni.
Farida, idan zuciyarki ce take gaya miki haka, to ki gargaɗe ta, ki faɗa mata ta yi ƙarya. Ni dai abin da nake so ki ta yi min addu'a. Zan nufi Bauchi a yammacin nan. Ni dai fata na ki ta min addu'a.
Allah ya tsare Kamal. Allah ya kiyaye hanya. Ka kula da kanka, ka kuma kula da tuƙi.
Na gode.
A'a, wa alaikum salam.
Ga yaya Kamal, ga yaya Kamal.
Maraba.
Yaya Kamal.
Na gaji. Ina kuna lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ina na gaji.
Na gajiya. Ya gida.
Lafiya.
San da zuwa. Amma kun zabga saɓani. Jiya jiyan nan ya tafi.
Sabani.
Wallahi.
Kwana nawa zai yi?
Kwana 20 zai yi.
20?
Kwana 20 zai yi. Kaga kuma jiya jiya ya tafiya.
Ya na ga kamar jikinsa ma ya yi sanyi.
A ba komai wallahi. Anguwa za ku je ne?
Fita za mu yi wallahi, shigo mai da jakan. Zo mu je.
Waye san gidan, waye san gidan su Farida Nabil?
A ciki ina ta neman ka, kace nan ka zo ka zauna.
Wallahi mama, ina wani abu ne, motar ma yanzu nan na sa aka wanke ta.
Sai ka mun magana ka ce ka gama ɗauko mayafi. Ka zo ka zauna?
Amma mama, dama ina so in tambaye ki.
To Allah ya sa na sani, ya aka yi?
Na ga tun da Kamalu ya zo gidan nan baya sakin jikinsa kuma ba wata walwala, shine nake so in tambaye ki ko kin mai wani abu ne?
A to in ban da abinka me zan masa ni kuwa? Ba abin da na masa yau aka ya kamata na tambaya ma. Ban tambaye ka ba, kai ka tambaye ni?
Ai ni tunani na sa nake ko kin mai wani abu ya ɓoye min.
A ban masa komai ba, amma zan baka shawara. Yau da daddare in kuna zaune ka tambaye shi ka ce wa Kamal, me yake faruwa ne nake ganin ka jikinka babu walwala? Sai ya gaya maka.
To shikenan, bari yau da daddare in za mu kwanta bacci zan tambaye shi ta cikin siyasa. Maybe zai faɗa min abin da yake damunsa.
To ai haka ake yi. Ba in ɗauko mayafi.
Shikenan, ina jiran ki.
Ai sai ka ce ka gama fito.
Ta. Ya kamata.
Ya aka yi?
Me kake tunani ne haka?
Ba komai Abubakar.
Ba komai gaskiya ba zan yadda ka ce babu komai ba. Ka zo ka tsaya a nan kuma ka ce min babu tunanin da kake yi.
A Abakar, idan na gaya mama ba wani abu za ka iya yi ba, saboda damuwa ta damuwa ce wadda ta dangance ni, kuma wadda za ta iya fitar da ni a cikin damuwan nan ba ta kusa da ni. Damuwa ce wadda take sani farin ciki da annashuwa da jin daɗi na rayuwana ba ta kusa da ni. Dole za ka ɗan ganni haka, amma ba komai.
To ya Kamal, ko ba zan iya cewa komai ba, amma zan iya taya ka da addu'a. Kuma wace ce wannan ita? 'Yar ina ce?
Wata ce za ka santa nan ba da jimawa ba, saboda haka mu je ciki, ka cika tambaya.
Amma aka ɗan ka sha zama.
Allah ya
To kuma kamar na ji an ce wai kai rashin lafiya ko?
Ɗan zazzaɓi ne, ba matsala yanzu.
To banda abin ka kamar da kai rashin lafiya da ba sai ka gaya mun ba a kai ka asibiti.
Yes.
Eh, to ko yanzu ma je a duba.
Ah, wallahi na samu sauƙi, ɗan zazzaɓi ne kaɗan ba.
To Allah ya sauke.
Amin.
To yau zan je in karɓo ma saƙon nan in Allah ya yarda yau za ka tafi.
Yau ɗin nan?
Yau insha Allah.
To.
To kamar.
To, na gode.
Eh, koma ta malama.
A da lafiya.
Allah ya sa.
Wa alaikum salam.
Sannu.
Sannu da zuwa. Tafiya kenan? An dawo alhamdulillah.
Sannu.
To yauwa da ɗauki kayan ka kai mai ɗaki. Ya hanya?
Wallahi lafiya ƙalau mama.
Ka sha hanya.
Ai na je gaba ki ɗaya ban same su wallahi, duk na matsin damuwa.
Shi yasa na ga sai sauri kake.
Ba ka ƙauna kai nisan kiwo, ni ban san irin halayyarka ba.
Wallahi mama ba ta tasu nake ba. Ni yanzu damuwa na kawai na je na ga Farida ne, saboda wallahi tallahi in ban je na ganta ba gabaki ɗaya ba zan samu kwanciyar hankali ba.
Kai dai wannan Faridan ana ji da ita.
To Romeo.
Wa ya saka a ciki? Ina tambaye ka, wa ya saka?
Kaga, je ka ka ba fulawa.
Sai na dawo.
Romeo. A Romeo. Ai ta soyayya kamar ba za a saba ba.
Waye san gidan su Farida Nabil? Taimako na so za a yi wa Kamal. Ƙaddara ta so tuni ta gibuta. Ba a mushi ko labarinta. Waye san gidan su Farida Nabil? Taimako na so za a yi wa Kamal. Ƙaddara ta so tuni ta gibuta. Ba a mushi ko labarinta. Waye san gidan su Farida Nabil? Taimako na so za a yi wa Kamal. Ƙaddara ta so tuni ta gibuta. Ba a mushi ko labarinta.